أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin a kuma wannan shafi ta Al'ilmu Zinatul Fata. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. To jama'a, kamar yadda muka sanar, sara da sassaka ba sa hana gamji saki ko tashi. Insha Allah ta'ala za mu shiga cikin karatu kai tsaye, mu ji abin da wannan bawan Allah yake faɗi, sai mu duba da ma'aunin Qur'ani da hadisi da kuma tarikan madakanta har Jawahirul Ma'ani. Abin da ya faɗa haka ne a ilmance, haka ne a karatu, haka ne ko ba haka ba ne? Insha Allah ta'ala za mu shiga mu gani. Amma kafin mu shiga, ina son tabbatar cewa muryan yana fita daidai ne koya. Ina son san cewa muryan da nake, duk da network na tafiya ya dawo, muryan yana fita ne daidai. Idan muryan yana fita daidai, na so in sani saboda in shiga cikin karatu kai sai insha Allah ta'ala. Allah ya sa muryan kuna ji yadda ya kamata, saboda mu zarce da inda muka tsaya insha Allah. Mu gani a ilmance haka ne ko da dara ne ta ci gida. A ilmance haka ne ko dara ce ta ci gida, murya yana fita daidai. To jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. To Rabiu, bari mu ji shi.
Ibn dan gida Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami muayyani daga cikin malamai guda. Ibn dan gida Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami muayyani daga cikin malamai guda. Ibn dan gida Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami muayyani daga cikin malamai guda. Ibn dan gida Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami muayyani daga cikin malamai guda.
To wannan gaba karatun nasa gabobi ne da yawa. Gabobi ne yake lissafawa da yawa, kuma dukkan gaba ban bari ɗaya ba, dukkan gaba insha Allah rabbi zan hau kansu in wuce. Ba gaban da zan bari insha Allah. To ina son ɗauke shi gaba gaba don kowace gaba tana buƙatar zama kanta. Duba da haka, wannan gaba a kanta za mu fara. Ita ce gaba ta farko a yayin da yake lissafa bid'o'i, yake kuma jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. To wannan gaba ita ce gaba na farko wanda za mu duba insha Allah ta'ala a karance a littafi. Yana mai cewa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah dan bid'a ne. Me yasa ya zama dan bid'a? Abunda yasa ya zama dan bid'a, cewa yake duk wanda, bari karanta na tashi tukuna, bari karanta na tashi.
Shine dan gida Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami muayyani daga cikin malamai guda.
Kun ji ba? Ibn Taymiyyah dan bid'a. Me ya bid'a sa? Shine wanda ya ce lalle lalle sai an kashe Wanda ya ta'assubi da wani mazhabi. Ibn Taymiyyah dan biɗa. Menene bid'ar sa a faɗin sa ko menene bid'ar sa? Bid'ar sa shine wanda ya saya lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi. Kalmar ya amfani da shi kenan, ta'assubi ga wani mazhabi. To bari mu ga Ibn Taymiyyah ya faɗi haka, lalle lalle sai an kashe. Kalmar nan in ka iya Hausa, lalle lalle sai an kashe na ɗaya, da kuma ta'assubi, ko da Larabci in ka iya ta'arifin ta'assubi, ko kai ma wannan fatawan kake. Amma bari mu gani, shin gaba huɗu ne zuwa biyar, da gaske ne ya ce lalle lalle sai an kashe, sai an kashe wanda ya yi ta'assubi da mazhabi? Za mu duba daga Ibn Taymiyyah, ya faɗa ko bai faɗa ba, magana ma akan me ta tashi, akan me ya kare, wannan za mu duba. Na biyu kuma, idan ya faɗa, a shari'ance wannan maganar haka take ko dai bid'an ne? Na uku, sannan kuma shi shehunku Tijani, shi mafatawansa irin wannan ne ko fatawarsa ta saba da wannan? Sannan tsakanin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah da Shehu Tijani, wanne ne dan bid'an asali wajen wuce iyaka a wannan maganar, in har akwai wuce iyaka nan a ciki? Duk yau kam za a fashin baki. Ina mai tabbatar da cewa baka hararo gidanku ba ne ka faɗi wannan maganar. Ba ma gidanku ba, karatun ma da kansa da ka lekosa da baka bari wannan maganar ba. Matsalar shine karatun ma din da kansa bata ishe ka ba, wallahi kuri ne da cika baki. Amma zan kara kunna ka, sai mu shiga littafi, bari mu gani.
Shine dan bid'a Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an kashe wanda ya yi ta'assubi ga mazhabar wani malami muayyani daga cikin malamai guda.
Ka gane? Wanda ya yi ta'assubi da wani mazhabi cikin mazhabin nan guda huɗu, lalle lalle sai an kashe shi. To bari mu ga Ibn Taymiyyah, fatawa ta sa a wani gida ya tashi, haka ya ce? In haka ya ce, me dalilin sa, me madogara, me mafita? Wannan Majmu'ul Fatawa ne, juzu'i na 22 kenan na Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Majmu'ul Fatawa kenan wannan, juz'i na 22. Kuma ga inda yake magana, iya magana gudunsa nan ne: bal kad yakunu kafiran, fa inna mata i'taqada annahu yajib ala nasi ittiba'u wahid bi'ainihi min ha'ula'i a'imma duna al-imam al-akhar, fa innahu yustatabu, fa in taba wa illa kutila. Ga inda yake sukuwa, kun ga gaban nan, nan yake magana. To magana akan me aka fara ta ne, kuma akan me aka zo nan din, kuma wannan haka take a musulunci ko ba haka ba? Maganan za ku lura ga inda ta fara. Tambaya aka yi masa, tambaya aka yi masa, ya zo wannan gaba. Kun gaba wasu ila rahimahullah, wannan gaban magana ne, wannan gaban magana ne. Wasu ila rahimahullah an rajulin hanafiyin, an tambayi Ibn Taymiyyah kan wani mutum yana kan mazhabin Hanafiya, salla fi jama'atin, sai yayi sallah a cikin jama'a. Sanda yayi sallah, wa asarra niyyatahu, sai ya sirranta niyyan da ake shiga sallan. Ba ana mai cewa lama inni nawaitu kaza, ana faɗin wannan. To shida ya zo bai faɗi haka ba, a sirrance ya faɗa, amma a sirrance ya faɗi niyyan. Na ɗaya kenan. Sun rafa yadaihi fi kulli takbiratin, sannan kowace kabbara idan zai yi yana daga hannunsa. Kaga abu biyu. Fa ankara alaihi faqihul jama'a, faqihin wannan jama'a sai ya masa inkari. Ku ɗauki kalmar fa ankara alaihi, wannan gaba sai ya masa inkari, kuma wanda ya yi inkarin fakihi ne. Wannan fakihin sai ya yi wa mutumin nan inkari, ya yi mai inkari akan me? Me ya ce? Wa kala lahu, ya ce da shi, Haza la yajuzu. Dauki wannan gaba. Haza la yajuzu, wannan bai halatta ba. Kaga in ka ce bai halatta ba, abunda alhali a shari'ance ya halatta, ko kuma abunda babu, don a cikin tambayan duka biyu akwai. Akwai abunda babu, akwai abunda wani gefen babu, wani gefen akwai. To ka ce bai halatta ba. Haza la yajuzu, wannan bai halatta ba, fi mazhabika wa anta mubtadi'un fihi wa anta mutazabzabun, la bi imamika ihtadait wa la bi mazhabika ihtadait. Kai yanzu abin da kai bai halatta ba a mazhabinka ma, kai yanzu dan bid'a ne a mazhabinka, kuma kai ba ka da kibla guda ɗaya, kai ba mai koyi da shugabanka a mazhabinka ba, sannan kuma baka ɗauki shari'a kan a cikin mazhabinka ba. Fa hal ma fa'alahu naqsun fi salatihi? Yanzu abunda wannan mutumin yayi ya samu tawaya cikin sallarsa? Ya samu tawaya cikin sallarsa? Wa mukhalafatun lis sunna, shin ya saba da sunna? Tunda an ce la yajuzu, abunda ya saba da sunna. Wal imamihi, kuma ya saba da shugabansa, tunda shi Hanafi ne. Kun gane wannan magana? Tunda mutumin Hanafi ne, to ya saba da shugaban mazhabinsa Hanafi am la, ko bai saba ba? Tambaya da aka yi Ibn Taymiyyah, nan aka fara magana. Fa ajaba: alhamdulillah, amma alladhi ankara alaihi israrahu bin niyya, wanda yake inkarin wai me yasa ya sirranta niyya bai bayyana ba. To inkari ga me yasa ya sirranta niyya, hakan da yayi shi mai inkari ɗin nan, fakihul jama'a din kenan, fa huwa jahilun, shi da kansa ya jahilci wannan matsalar. Fa innal jahra bin niyyati, abunda dama yake ne ba ya bayyana niyya ne, ya shafa yake inkari me yasa aka sirranta. To bayyana niyyan ma da kanta la yajibu, ba wajibi ba ne, balle ce yake da shi la yajuzu wa ta mubtadi'un kaza, ba wajibi ba ne. Wala yustahabbu, kai ba mu mustahabbi ba ne. Kun gani? Wala yustahabbu, ba mustahabbi ba ne, la fi mazhabi Abi Hanifa, wala mazhabi Abu Hanifa ma ba mustahabbi ba ne. To wala maza, wala ba mazhabi Abi Hanifa kai ba, wala ahadin min a'immatil muslimin, ba wani shugaba daga malaman musulmai kakaf da wanda ya ce mustahabbi ne a bayyana niyya in za shiga sallah. To kaga nan ya fara maganar, kaga a mazhabin ma babu. To sai da Ibn Taymiyyah ya kaca-kaca da bayyana niyya, sannan ya zo ya magana wajen daga hannu da yake a kowane kabbara. Kun ga nan illarsa ta biyu kenan, yana daga hannu, summa rafa yadayhi fi kulli takbira. Sai ya zo ya ce daga hannu a kowace kabbara ba sunnan annabi ba ne, babu shi a sunna. Daga hannu ga inda sunna take, wajen akwai sunna ɗin ma ana daga hannu kafin ruku'i da bayan ruku'i. Shi din ma da kansa malamai sun samu saɓani. Kun gani? Bari ku ga wajen, shi ma wajen daga hannun da za a yi kafin ruku'i da kuma bayan ruku'i an samu saɓani tsakanin malamai. Akwai wanda su suga a wajensu, kaga ga wajen. Kun kalla a saman? Kun gani? Wannan shine gabar tambaya mutumin na biyu. Wa amma raf'ul yadaini fi kulli takbiratin, amma daga hannu mutum yake a kowace kabbara, hatta fi sujud, tunda ya ce kulli takbira, har sujud yana daga hannu, wannan din falaysa hiya sunna, wannan ba sunna bace, allati kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'aluha, wanda annabi yake, wannan ba ita bace. Walakinnal ummata muttafiqatun ala annahu, sai dai al'umma kakaf sun yi ittifaki akan mene? Akan annahu, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yarfa'ul yadaini ma'a takbirati iftitah, yana daga hannu a yayin kabbarar harama, na ɗaya kenan. Sannan wa amma raf'uhuma inda ruku'i wal i'tidali min ruku, amma daga hannu a cikin sallah kafin ruku'i da kuma bayan dagowa daga ruku'i, falam ya'rifu aksaru fuqaha al-kufiyya.
Malaman Kufa da yawa ba su san da wannan ba. Daga hannu kafin ruku'i da kuma daga hannu bayan ruku'i, malaman Kufiya da yawansu ba su da masaniya kan wannan. Sai ya kawo misali daga malaman, sai ya ce wanda ba su hararo wannan ɗin ba, ka Ibrahim Nakha'i wa Abi Hanifa. Kaga tambaya mutum a Hanafiya ko wa Abi Hanifa wa Sauri wa gairihim, waɗannan ba su hararo wannan matsalar ba. Wa amma aksaru fuqaha amsari, amma da yawa daga malaman birane, wa ulama athar, da masanan athar na annabi da addini, fa innahum arafu zalika, sun san akwai wannan daga annabi, ana daga hannu kafin ruku'i a sallah, ana kuma daga hannu bayan ruku'i a sallah. Lamma annahu istafadat bihi sunnatu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, tunda wannan ko kuma lima annahu istafadat bihi sunnatu, don da abunda sunna ya amfanar da mu, ya wadatar da mu, ya sanar da mu daga annabi, wannan shine ana daga hannu kafin ruku'i da bayan ruku'i. Kuma hakan shine fahimtar Auza'i da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahawayhi da Abi Ubaid, wa huwa ihdar riwayatayn an Malik, da daga cikin riwaya ma daga Imam Malik. Kun gane yanzu? Kaga yanzu kinan riwaya Imam Malik guda biyu ne. To maganan daga hannu ya tabbata daga annabi, sannan kuma akwai a mazhabin Shafi'iyya, akwai a mazhabin Hanbaliya, nan yake magana. Kun gane? Kun gane yake magana? To shine kuma sai ya zo ya kawo dalilai, kaga hadisai daga annabi, fa innahu qad sabata, kun kalla, fa innahu qad sabata fi sahihaini min hadisi Ibn Umar wa ghairihi. Ya kawo dalilai na cewa wa iza raka wa iza rafa rasa min ar-ruku'i, kun gani inda annabi yake daga hannu, ya kawo dalilai. Sai ya kawo kaga sahabban suka tabbatar, ya kawo kaga inda abun ya tabbata daga su Abu Hurairah su ya kawo dalilin daga hannu. To sai da ya kawo dalilai na cewa ana daga hannu kafin ruku'i da bayan ruku'i, nan ne sai ya zo gaban masu taklidi akan mazhabi har suna ba wani fata wanda ba shi ba. Sai ga gaban, sai ya zo wannan gaban, ku ga wannan gaban. Ina son fara muku daga wara'a fi ba'di al-masaili ko nan gaba ya ce wa idza kana ar-rajulu, idan mutum ya kasance muttabi'an li Abi Hanifa, yana bin Abu Hanifa, yana kamar zabin Hanafiya, aw Malikin aw Shafi'i aw Ahmad, yana kan wannan ɗaya daga cikin mazhabin nan tukunna, wara'a fi ba'd al-masail, sai ya ga a wata mas'ala anna mazhaba gairihi, mazhabin waninsa, akwa ya fi ƙarfin dalili sama da mazhabinsa. In ya ga haka, fattaba'ahu, sai ya bi inda dalili yake. Yana kan Hanafiya, ya ga dalilin Shafi'iyya, sai ya bi wannan dalilin. Yana kan Shafi'a, ya ga hadisi ya fi nasun ƙarfi a Hambaliya, sai ya bi. Kowace mazhabi da in dalili ya tabbata ya fi nasun, nasun ta yi da ifi ne, wancan ingantacce ne, sai ya bi wancan. Ibn Taymiyyah ya ce kana kad asana fi zalika, yayi abu mai kyau cikin wannan abun da yayi, yayi abu mai kyau. Walam yakdah zalika fi dini, kuma wannan ba abun da zai soki addininsa a ciki, yayi daidai, yayi daidai. Bal ba ma haka ba, ya ce wala adalatihi bila niza, ko shakka babu bai tuhumi ko bai taba adalcinsa ba, adali ne, don shi ina dalili yake. Sai ya ce bal haza aula bil haqi, bal ba ma haka ba, wannan shine daidai ma, shine ya dace da daidai. Inda kaga hadisi ya tabbata daga annabi, kabi ka bar inda ba hadisi, wannan shine daidai, wannan shine daidai. Kal ba ma haka ba, wa ahabbu ila Allah wa rasulihi, kuma wallahi hakan in kaga hadisi kabi, ka bar in ba mazhabin ku ko nakun da ife ne, wancan sahihi ka bari ka bi wancan din, shine abun da Allah yake so, shine abun da annabi hasama yake so. Yace mimman yata'assabu, ga wanda yake ta'assubanci, liwahidin mu'ayyanin, ga wani malami guda ɗaya ayyananne shi kaɗai zai bi, gairin nabi sana, banda ma'aiki, wani malami ya kakambe ko da dalili Ko babu dalili, ko hadisi ya tabbata a wani mazhabin, shi dai malamin nan ne yake bi. Kaman ya ta'assabu li Malikin, kamar wanda zai ta'assubanci ga Imamu Malik, aw Shafi'i, ko Imamu Shafi'i, aw Ahmad, ko Imamu Ahmad ibn Hanbal, aw Abi Hanifa, ko Imamu Abu Hanifa. Wancan yafi. Wa yara, kuma yana ganin anna kaula hazal muayyan, kuma maganan wannan malami ayyananne ɗin nan, yana ganin huwa sawabu, shine daidai sama da wancan hadisin da aka gaya masa a wancan mazhabin. Yana ganin maganan wannan din shine daidai sama da wancan. Alladhi yanbaghi ittiba'uhu, kuma shi ya cancanta abi, ba wancan din ba, ba magana da aka kawo masa na wancan mazhabin da yafi nasa, a ba shi ba, abi ne magana wannan malamin. Duna kaulil imam allazi khalafahu, ba koma bayan maganan wanda ya saba masa na wani mazhabi din kenan. Duk wanda zai faɗi haka, kaji, bayan an ce ga dalilin da yafi nasu ƙarfi, sai ya ce a'a, abi dai wannan malamin mai fanin wannan magana. Duk inda ka gan shi, Ibn Taymiyyah ya ce faman fa'ala haza kana jahilan dallan. Duk wanda kaga yayi haka, ana ga dalili, yana ga malam, ya ce jahili ne, batacce ne. Bal ba ma aka ba, kad yakunu kafiran, ta yiwu ya zama kafiri. Ku ɗauki wannan gaban jama'a kafin mu yi gaba. Ku ɗauki wannan gaban. Ta yiwu ya zama kafiri, bal kad yakunu kafiran, ta yiwu ya zama kafiri. Wanda ana ga dalili yana ga malam, ta yiwu ya zama kafiri. Ana ga dalili yana ga mazhabi, ta yiwu ya zama kafiri. Ana ga dalili mai ƙarfi ingantacce daga annabi, ya ce a mazhabin mu kaza ne, ta yiwu ya zama kafiri. Ta yaya? Fa innahu mata i'taqada, ya ce duk sanda mutum ya kudurta zuciyarsa, ya yi imani da wannan matsalar, annahu yajibu, ya ce wajibi ne Allah nasa akan kagab mutane a duniya, kowa wajibi ne a kansa. In kana Shafi'iyya, wajibi ne ka zo Malikiya misali. In kana Hambaliya, wajibi ne ka bari ka zo Malikiya. In kana duk mazhabin nan da wajibi ne ka bari ka zo wannan mazhabin. Ittiba'u wahidin bi ainihi min ha'ula'i al-a'imma duna al-imam al-akhar, wajibi ne ka bi wannan malamin banda sauran malaman, kar ka bi su. In mutum yana faɗin haka, ya in cika ne akan haka, ya ce fa innahu yajibu an yustataba, dole a sa ya tuba da wannan matsalar, a sa ya tuba ya dawo. Wannan fa ba Allah ba ne malamin nan, malamin nan ba annabi ba ne, ka tuba, wannan khususiyya ce ta annabi, ka tuba. Yace fa in taba, in ya tuba, fa lillahi alhamdu, wa illa, in bai tuba fa kutila, shugaba ya kashe shi. To nan ne a nan Ibn Taymiyyah ya ce wai duk wanda ya yi ta'assubi da mazhabi a kashe. To ga karatun na ɗaya. Na biyu kuma, malam, me ma'anar ta'assubi? Me ma'anar ta'assubi? Ina ga ka kasa ware tsakanin ta'assubi da taklidi, ka kasa warewa. Taklidul a'ma shine ta'assub, ta'assubanci ka je ka duba, shine ma'anan ka marawa wani mazhabi ko wani malami baya, kana bashi agaji, kana bashi kariya, duk yanda ya mai kyau da mara kyau ba ruwanka, in dai shine nan kake. To wannan khususiyya ce ta annabi, wannan khususiyya ce ta annabi. Duk wanda ya riki wannan a matsayin dalili, tabbas a sa ya tuba, in bai tuba ba shugaba ya kashe shi. To kaga wannan gaba shine magana Ibn Taymiyyah. To a taƙaice, a dunkule, ga gaban magana yanzu. Ibn Taymiyyah dan bid'a ne. Me yasa? Wai ya halatta wanda ya ta'assubanci akan mazhabi a kashe shi. Duba da haka, Ibn Taymiyyah dan bid'a ne. Ta'assubanci kuma mun faɗa shine wannan mazhabin shine kadai gaskiya, kuma shi zan marawa baya, kowa ya bar inda yake ya zo nan. Ga dalili mai ƙarfi a wancan mazhabin, ba ruwana. Ga aya a can, ba ruwana. Ga hadisi a can, ba zo dai mazhabin. Ya ce a kashe shi. Kafin na kawo daga Jawahirul Ma'ani daga malamin ku sak wannan maganar, a cikin Hashiyatu Sawi juya wannan akai cewa kukai Duk wanda baya kan mazhabi kafiri ne. Duk wanda bai bar aya ya bi mazhabi ba, ko ya bar hadisi ya bi mazhabi ba, kafiri ne. Kaga mazhabi ya zama tamkar aya, mazhabi ya zama tamkar hadisi, dole a bi shi. Magana Imamu Malik zan haska wajen yanzu nan. Magana Imamu Malik da yake cewa kullun minna yu'khazu min kalamihi wa yutraku illa sahibu hadha al-qabr. Kowa daga cikin mu maganansa in ya dace za a ɗauka, in ya kuskure za a bari, sai wannan ya nuna annabi, yana kabarin annabi. To dan girman Allah, akwai khususiyya na annabi a nan ko babu? Akwai khususiyar annabi a nan ko babu? Kowa za a ɗauki daidainsa a bar kuskure sai annabi. Kuma wannan istisna'i ne munqati, don annabi ba cikin. Abu Hanifa ba annabi ba ne, Malik ba annabi ba ne, Shafi'i ba annabi ba ne, Ahmad ibn Hanbal ba annabi ba ne. Wannan istisna'i munqati ne, illa sahibu hadal kabr. To babu khususiyar annabi a ciki. In ka gane fikhun maganan shine wanda komai ya faɗa za a ɗauka annabi ne. Idan ka ce wancan ma shine, ka nema wa annabi kishiya, baka da tauhidin dayanta annabi da biyayya, baka da wannan tauhidin, baka yi ridda ba, baka kawo annabi ya zama biyu ba. Mai shiranta Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam yadhhab bihi Allah. Baka shiga wannan babin ba. Bari mu ga inda kuka fada na biyu kenan. Na uku, bari mu gani inda kuka tabbatar da cewa wanda baya kan mazhabi kafiri ne. Duba Hashiyatu Sawi, gashi nan a nan, ga Hashiyatu Sawi wanda Ahmad Asawi ya yi wa Jalalai ne. Kun ga Hashiyatu Sawi? Kun ga Hashiyatu Sawi? To wannan Hashiyatu Sawi ne yayi wa Jalalai ne, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha Allah. Ƙarƙashin wannan tafsirin Jalalai ne. Ku duba abun da Sawi ya faɗa, ku duba abun da Sawi ya faɗa. Iri sa kake so ka aza al'umma a kai, ka duba. Yace wala yajuzu, baya halatta, taklidu ma adal mazahibil arba'a, ka dinga bibiya kana bauta ma Allah koma baya mazhabin nan guda huɗu, bai halatta ba. Kuma abun da kake bibiya banda mazhabin nan guda huɗu, ya ce walau wafaka kaula sahaba, abun ko ya dace da maganan sahabi, ko ya dace da maganan sahabi. Kun gani? Walau wafaka kaula sahaba, ko ya dace da maganan sahabi, baya halatta ka bi sai da mazhabi. Wal hadisa sahiha wal ayata, kai ko hadisi ingantacce, kai ko ayan Qur'ani, in ta ci karo da mazhabi, dole ka bar aya, dole ka bar hadisi, dole ka bar maganan sahabi, ka bi mazhabi. Kun ga rubuce? Yace fal khariju anil mazahib al arba'a dalun mudillun, duk wanda ya fita baya cikin mazhabi ɗaya cikin huɗu, batacce ne. Wa rubbama adahu zalika lil kufri, bal wata tayu ma wansayi hakan ya kai shi ga kafirci. Li'anna al-akhdha bi zawahir al-kitabi was sunnah min usul al-kufri, la ilaha illa Allah. Yace don ɗauka aya kai tsaye ko ka ɗauki hadisi kai tsaye kafirci ne, ya daga cikin ginshikin makafirci. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ɗauka aya kai tsaye ce ginshikin kafirci ne, ɗauka hadisi kai tsaye ginshikin kafirci ne. Wannan juzu'i na biyu kenan ƙarƙashin wannan aya, Hashiyatu Sawi, kun kalla zuwa ga tafsirin Jalalai ne. To irin wannan kake so? Gaba na uku kenan. Gaba na huɗu, idan mutum ya ga wani abu a wani mazhabinsa, wannan abun ta ci karo da aya, ta ci karo da hadisi ingantacce wanda kuka riƙe din, hadisin ta yi bai inganta ba, ta yi ma babu hadisin gaba ɗaya a kai, Sai ga wancan yana da hadisi ingantacce ko yana da aya. Shin ya halatta na sai a kan namu na mazhabinmu na bar wancan mai ingantaccen hadisi, na bar wancan mai aya, ko bai halatta ba? Sannan idan na ki bin wancan mai dalili na sai akan wannan, na kafirta ko ban kafirta ba? Mu zo Jawahirul Ma'ani mu gani. Da na so Jawahirul Ma'ani zan ajiyewa mai kira, sai na ga kawai bari da in fasa, duk ɗaya ne. Bari in fasa abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani, yadda Shehu Tijjani ya zazzage, ya kafirta duk wanda ya bi wani abun da ya samu a mazhabi, duk wanda ya bi wani abun da ya samu a cikin fiqhu, ya ce tun da mazhabinmu akwai wannan zambi, ya ce kafiri ne, kafiri ne a fili kawai. Ya kara cewa ma duk wanda hukuncin Allah ya bayyana a ingantacciyar hadisi ko a aya, ga hukuncin Allah a ciki, sai ya musanya da ran son ransa ko ya musanya da wani abu da ba hukunci ba, ya ce ya yi ridda. Kaga Shehu Tijjani ce ya yi ridda. Idan mutum ya yi ridda, me hukuncinsa? Me hukuncin wanda ya yi ridda? Sannan kuma Shehu Tijjani ya ce kafiri ne. Shehu Tijjani ya ce kafiri ne, to wanda musulmi ya kafirta, me hukuncinsa? Ko ba ka san wannan ba, ga faɗa. Ga wancan yanzu mun yi kiliya, mun hau mun wuce. Ga na shehun ku shi wannan ɗin, shi kuma me zaka ce? Yanzu jama'a, ku ban shawara, in haska na Jawahir Ma'anin yanzu sai na buɗe layi, ko na buɗe layi in na zo dab da tashi, in ba wa wanda ya yi ganganci ya zo sai na haska? Wanne za ku ban shawara? Ku ban shawara, wanne za a yi? Wanne za a yi? Shehu Tijjani fa yana gudun takalidu, yana gudun ya ce ya koyi wani bai san dalili ba, baya so wannan. Duba Jawahir Ma'ani shafi ta 36, Jawahir Ma'ani Darul Fikri da shafi ta 36. Shehu Tijjani baya so a haska kawai. To shikenan, bari a haska, tunda kun ce a haska, bari a haska, bari in haska, ina zuwa, bari na haska muku daga Jawahirul Ma'ani, tunda kun buƙaci a haska. Tunda na ga kamar yadda kuka faɗa ma, ta yi ba su shiga ba ma kawai, ta yi ba su shiga ba kawai. Yanzu muna karatunmu ne. Bari in haska muku daga Jawahirul Ma'ani ku kalla. To ba da ma zan haska insha Allah, zan haska. Ga Jawahirul Ma'ani wannan, Darul Kutubil Ilmiya kenan. Jawahirul Ma'ani Darul Kutubil Ilmiya kenan wannan. Mu ga yadda Shehu Tijjani ya zazzage wa malamin fiqhu. Kuma nan akwai tahaddi, akwai tahaddi mai girma a nan gurin, na ga haifaffe a miskiniya ko a tarika. Wannan Jawahirul Ma'ani za mu je shafi ta 381, 381, 381, 381 kenan wannan, 381. Kamar yadda za ku kalla tambihi bayan kaga yana magana akan fa'in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum ma'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. To bayan yayi bayani akan wannan aya sai ya zo tambihi. Kun ga tambihi a nan? Kun ga tambihi? Ga wannan tambihin, ga wannan tambihin. Sai da na zo gaban kasa tukuna zan je inda ya caccake su. Ya ce tambihun kala al-abdul faqiru ila Allah. Ina zuwa, na so ya zauna muku mai kyau kuna kallon shi da ya kamata. Ina ga kamar ya dan karkace haka. Kala al-abdul faqir ila Allah Ahmad bin Muhammad al-Tijani. Shi wannan yake cewa, ya ce kuntu katabtu fi jawabi wujubi rida aw rada wujubi rada'i ala kulli walidatin Na yi rubutu akan wajibcin shayar da ɗa akan kowace uwa, ta shayar da ɗanta wajibi ne. Na yi rubutu akan wannan. Idza kanat fi ismati abil walad, idan ta kasa tana ƙarƙashin auren baban kenan, wajibi ne a kanta. Wa nafaqatuhu jariyatun alaiha, nafakan ciyarwan baban yana nan akan uwa. Tadhakkartu qawlatan mahshuwatan fi kutub fuqaha, sai na ambaci wani maganan da ba ta samun gindina mai kyau a littattafan fiqhu, yu'awwilu alaiha man la ilma lahu, wanda ya bayar da isasshen ilimi. Kun ga ashe wanda zai magana da wannan din man la ilma lahu ne. Wannan maganan da zan karanto yanzu, a dukka duniyan malaman fiqhu ba wanda ya fade shi sai Imamu Malik. Kak Imam Malik, a Malikiya kadai za ka kala wannan maganar. To shi malamin nan yana kama da Malikiya ne, Ahmad Tijani ɗin nan. Maganganun da yake fada na masu zafi na kafirtawa da sauransu, maganganu masu zafin nan, tun da wannan matsalar a duniya ba wanda ya fada sai Imamu Malik. To da wa yake? Wa yake kafirtarwa? Za mu kawo dai ku dinga dubawa. Man la ilma lahu, wanda bai da ilimi shi yake faɗin haka. Wallahi ba wanda fara sai a Malikiya kai zaka samu wanda bai da ilimi shi yake faɗin wannan din. Waye wannan da bai da ilimi? Likaunihi ya'taqiduna anna kulla ma suttira fil kutubi sahihun. Wawaye suna itikadin cewa duk abin suka kalla littafi ko ingantacce ne. Kaji wa? Likaunihim, dan kasancewa su ya'taqiduna, suna kudurtan, anna kulla ma suttira fil kutubi, duk abin da aka rubuta littafin fiqhu, sahihun, ingantacce ne, ma'mur bi, ana aiki da shi. Kaga wani aiki wawaye ne ya ce Jawahir ma ke magana malam. Wai dole kaga littafi kawai, littafi ku tunda a rubuta littafi ku kawai ingantacce za a aiki da shi. Malam ya ce baka yi kai wawa ne. Garin haka fayadillu, sai su bata, su batar, fayadillu, su bata, li mukhalafati amrillah, saboda sabawa maganan Allah. Tunda sun ga fiqhu sai su saba maganan Allah su bace. Wa tilkal kaula hiya anna ba'da man yantasibu ila al-fiqh. Masha Allah, gaba na biyu, gaba na uku kenan. Wai man yantasibu ila al-fiqh, wanda yake jingina kansa zuwa ga fiqh, wallahi Imam Malik ne. Ba wanda ya faɗa Imam Malik ba, a Malikiya kadai kawai. Kuma aka ce yana jingina kansa zuwa ga fiqh, wai yana cewa kala innal mar'ata sharifa, mace idan ta zama daga cikin ahlul baiti, la yajibu alaiha rada'atu waladiha, akanta ba wajibi ba ne ta ciyar da danta. Wai wannan malami wanda yake iddiyayin shi malami na fiqhu, yake nasabta kansa zuwa ga fiqhu, yake wannan maganar. Dan Allah tambaya ta haddi, a duniyan malamai wa ya faɗi wannan? Ina so a kawo mun a duniyan malamai kaf, in ba Imam Malik ba, wa ya faɗi wannan maganar? In ban da mazhabin Malikiya, ko kawo shi a wata mazhabin duniya kakaf wannan maganar. Babu a Shafi'iyya, babu a Hambaliya, babu a Hanafiya, sai a Malikiya. Na Malikiya ma a Jawahir Ma'ani aka ce wauta ne. To idan na bar wauta, me zan bi? Idan na bar wauta, me zan bi? Yace wa ba'duhum yaqul, wani ma suna cewa innaha in kanat adatul baladi, idan al'adan garin, anna nisa al-ashrafi biha la yurdi'na auladahunna, manya matan suke cikin ahlul baiti ko manyan mata ba sa shayar da ƴaƴansu, ba sa shayar da ƴaƴansu, fala rada'ata ala al-ummi sharifa, babu shayarwa akan wacce take ahlul baiti. Suna fani haka. Kunna, sai muka ce, ku ji wannan magana na gaba na huɗu, muka ce inna haza mahadul kadhibi, wannan kariya ne zunzurutu, ba ma kariya kawai ba, waliftira'i ala Allah, kuma kirkirawa Allah kariya ne, bima lam yusharri'uhu fi kitabi, abunda Allah bai shar'anta ba a littafinsa.
To idan kariya ne, kariya aka yi wa Allah, me hukuncin wanda ya yi wa kariya, wanda ya yi wa Allah kariya? Kuma wanda yake bin kariyan da aka yi wa Allah, me hukuncinsa? Ya san kariya ne, mahadul kazib ne, yace kariya ne zunzurutu. To wanda yake bin kariya zunzurutu bayan ga aya, me hukuncinsa a Jawahirul Ma'ani? Me hukuncinsa? Malam bai karya ba nan ne, ba nan ne mafa gaban ba fa, ba nan ne gaban ba. Kuma na gaya muku tahaddi nake yi, dukka duniyan malamai wa ya faɗi wannan maganar koma bayan Imam Malik? Wa ya faɗi wannan maganar koma bayan Imam Malik? Bari mu je gaba. Kun gani, duk aka sake magana wannan gaban kakaf, sai ya je inda zai lissafo abubuwan da aka kawo babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, amma malamai sun kawo. Ya ce duk wanda ya yi wannan maganar kafiri ne, duk wanda ya bi wannan kafiri ne kai tsaye. To me hukuncin kafiri? Me hukuncin wanda ya yi ridda? Me hukuncinsa? Me hukuncinsa? Bari in kai ku daidai gaban da malamin na ya faɗi haka, ya karyata Imam Malik, ya kuma kafirta Imam Malik. Imam Malik shine kada ya faɗa a wajen wannan Imam Malik kafiri ne. A wajen wannan Imam Malik da 'yan Malikiya kakaf wallahi kafirai ne. To me da ce kaga mu bara daga nan. Mu fara daga nan. Fakad bana, ya bayyana, ya tabbata. Fa bana laka anna tilkal kaula ima karrara ba, anna tilkal kaula lati fiha sukutul wujubi. Gashi nan, daga nan zan fara. Ya ce fa bana laka, ya bayyana, ya kawo dalilan kore wancan shubuhar, wancan magana na kariya da zunzurutu. Sai ya ce ya bayyana gare ka anna tilkal kaula, wancan magana cewa wacce ce, allati fiha sukutul wujubi lirrada'a ala almar'ati sharifa, wai mace idan ta zama ahlul baiti akanta ba wajibi ba ne ta shayar da danta. Yace mahadul kadhibi, kariya ne zunzurutu, wa zur, kirkiran kariya ne, bayyinatul butulani, warginsa babannansa ma ba a ɓoye ba, a fili yake. Me yasa kariya ne? Me yasa wargi ne? Yace li mukhalafati hali qaulillahi azza wa jalla wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, don ta ci karo da Qur'ani da hadisi. Masha Allah. Ashe kenan idan magana cikin fiqhu, a littafin fiqhu, a wajen kowane malami, kaga Imam Malik yake magana wannan, in ta ci karo da Qur'ani da hadisi kariya ne, kirkira ne a zahiri, ta ya zabi shi? Mu je zuwa wahiya, ita ce, kun ga wajen karya bata muku, kun gani, wahiya min al-akawilil muzawwarati, maganganu ne na karya aka ƙawata, muzawwarati allati dakhalat fi kutubil fiqh, wanda aka sa wa littafin fiqh. Ah, aba malam, kun gani, allati dakhalat fi kutubil fiqh, wanda shiga ta cikin littafin fiqh. Wa ya shigar da ita? Abun tambaya, wa ya shigar da ita? Wa hushiyat biha wa bi nazairiha kutubul furu, nan ta karkata zuwa ga littattafan furu. Wa hiya masail kasira, masailun kasira, mas'ala diyawa wanda babu a Qur'ani, babu a hadisi, ta shiga littafin fiqh. To ta ya zaɓi? Ku ji wannan magana Shehu Tijjani, masailun kasira minha, sai ya fara lissafi mas'ala diyawa na kariya akwai a fiqh. To bari mu gani su me ya ce. Minha, daga cikin karairayin akwai katul sulusi li islahi sulusaini jawazan, a kashe 1/3 na al'umman gari don 2/3 su samu zaman lafiya. Ya ce wannan magana akwai a fiƙihu? Kariya ne. Tambaya na biyar, wa ya faɗi wannan? A fiƙihu magana waye wannan ɗin? Imam Malik ne? Abu Hanifa ne? Shafi'i ne? Ahmad ibn Hanbal ne? Wa ya faɗa? Na biyu, wa minha ibahatu wat'i zawji fi duburi zawjatihi. Wai ya halatta namiji ya kusanci matansa ta dubura. Shi ma wannan kari ya kasa a fiƙihu. To don girman tambaya ta bakwai, shi ma wannan a wani mazhabi ne? Ai yau za a yi ta, wallahi yau za a yi ta, za ku ga karatu. Waye a cikin malamai, a wajen Imam Malik ne ko Abu Hanifa ko Shafi ko Ahmad ibn, waye ya ce ya halatta miji ya kusaci matarsa ta dubura? Kuma ba ainihin da ake bukatan ba, wa ya faɗa? Tunda wannan ya ce kariya ne, waye ya faɗa? Na gaba ya ce wa minha nikahul mutu'a, auren mutu'a ma akwai a fiku, shi man kariya ne. Kun ga wannan gaban? Wa minha aziyaratu fi jam'in niswati ala arba, matan kana da huɗu kara ta wuce hudun ma. Wannan bana iskali da ita da na bayanta. Wa ya faɗa? Yace nan makariya ka sa nan kam na yarda. Wa minha talilu shahmil khinziri ma tarimi lahmihi, ana cewa ya halatta kisan alade amma naman haramun ne. Yace wannan makariya ka sa, mun yarda shek, nan makariya ne. Wa minha ibahatu ta'ami ahli alkitabi allazina zaba'ihuhum almaitatu idza tabakhuha fi ta'am, da kuma cewa wai abincin Yahudawa da Kiristoci ya halatta, yankansu da yake mushe ne idan suka dafa a cikin abinci, wai ya halatta. Ya ce idan Kiristoci ko Yahudawa suka yanka ragonsu ko dabbansu, idan yankansu mushe ne, wai ka ci a abinci, wai ya halatta. Ce wannan makariya ka sa a fiƙihu. Mu je zuwa malam, akwai magana da yawa gurin, ba nan ne mahallu shahidin ba yanzu tukunna. Wa minha ibahatu nabizi muskir, juice da yake sa maye, shi ma wai ya halatta, shi ma kariya ka sa. Shuf'atul jar a wani mazhabi yake? Wannan na takwas kenan. Shuf'atul jar gashi nan, a wani mazhabi wannan yake? Tunda ya kariya ne, a wani mazhabi yake? Na takwas ne ko? Wannan. ومنها مسألة العروس في أيام أسبوعها الأول إذا كان العطر في رأسها كثيرا جدا أنها لا تغتسل وتمسح رأسها فقط في الغسل من الجنابة دون الغسل لرأسها. Wannan shi ma sam'an wa ta'an a kariya ne, wannan muna tare da kai, na ma ba ne mahallu shahid ba. Mu je zuwa. Sannan sai ya ce hukmu min fasalil itri li kaunihi ida'ata malin la yahillu. Sannan kuma sai ya ce wa kullu hadhihi masaila, ina ma kun kalla wannan gurin, wa kullu hadhihi masaila, jama'a kun ganta, wa kullu hadhihi masaila, duk wannan wanda muka lissafo yanzu, wa ashbahuha, da makamantan irin wannan, duk inda ka ji zahirul butulani, kariya ne zunzurutu, kariya ne a fili kawai, zahirul butula, kariya ne a fili. To malam, kariya me yake faruwa? Wai nattiba'a, bibiya, mutum ya bi, ya yarda, ya ɗauka akawila man nassa alaiha dalalun la jaza'a li sahibihi illa nar. Maganganun da aka nassanta babu fa a Qur'ani, babu a hadisi, ta ma ci karo da shi. Idan mutum ya yadda ya rinsa ido ya bi a hakan ma, bai da sakamako sai wuta, bai da makoma sai wuta. Magana kaji mala dan wuta ne, kaga waye dan wuta nan? Maliki ake kaiwa wuta, ba da sakamako sai wuta. Yace walaula khawful itala, in ba don ina tsoron kar in tsawaita zance ba, khawful itala, in ba don muna gudun tsoron tsawaitawa ba, almumilla, wanda zai karkatar da mu, da saratna, da mun koro a nan Kathiran, da yawa da yawa malam, min al-masail al-mahshuwa fi kutub al-fiqh, masalan da aka kawo aka sa littafin fiqh, da mun dinga lissafa muku suna nan birjik, da mun kawo su. Az-zahiratul ibtali liman lahu basira, duk wanda yake da ilimi, ilimi a babin fiqh ya san wannan duk kariya ne, wargi ne. Ka gane malam? Duk wanda yake da basira da fahimta bi ma'anil kitabi was sunna, ya san ma'anan Qur'ani da hadisi, to ya san wannan kariya ne, wargi ne. Yace wa amma ahwa wa ma kai wa ma ahwajan nasa ila alimin, kai ina kai mamaki na mutane suke da bukatuwar malami sayayye, wallahi ba irin miskiniya ba malam, wanda gaba ba abunda suka sani na fiqhu, wallahi tallahi sai cika baki. Kaga gaba rubuce, yace kai mamaki yadda mutane suke da bukatuwa da sayayyen malami, sayayyen malami, ila alimin aw ulama, ko malamai, yatba'una lahum kutubal fuqaha'i, su bibiya musu littattafan fiqhu, yunakkihunaha mimma hushiyat bihi min al-batil, suna sarkake littattafan fiqhu din, a sa lariya a cikin kowane littafin fiqhu, a ɗauka a sa lariya, in ta dace da ayata sai a ɗauka mata a jefar. Ana buƙatar irin wannan malaman, inji Jawahirul Ma'ani, ana buƙatar su sosai. Ka gane? Wa kullu, na'am, yace kala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce me? Ya hamilu hadha ad-din min kulli khalafin uduluhu. Addinin musuluncin nan a kowane sashi masu adalci, malaman Allah su suke goyonta, suke kaiwa al'umma tataccen karatu wanda babu kariya a cikinta. Yace yunfuna anhu tarifar dalin, duk abunda batattu suka harrafa a ciki suna sarkakewa, suna gyarawa. Wa tawilal jahilina wa intihalal mubtilina, duk tawilin mabarnata suka jahilai suka yi sai su cire, kenan babu a aya, nan babu a hadisi, sai suna kore. Annabi ya faɗi haka, malaman nan fi sabilillahi kenan, ana bukatan su. Sai ya ce wala na mu yan malikiya, ya kawo ka'idan su su ma, duk da wannan ka'idan su ma nan ba karatu su, mun taba yin karatu a kansa, shi ma wannan ka'idan a wajen su ma ta fari, amma mu je zuwa ba nan ne mahallin shi ba, har yanzu yana gaba can. Yace wala na mene, wala na ka'idatun wahidatun alaiha tambani jami'ul usul. Menene ita? Annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Masha Allah, ba wani hukunci sai na Allah da manzonsa. Korai kaga baya koron maganan fiqhu sai yace la hukuma illa, ba hukunci sai wanne, sai mawa, lillahi wa rasuli, sai Allah da manzo ne kadai suke da hukunci. Ina malaman fiqhu? Wala ibrata fil hukmi illa bi qawlillahi wa qawli rasulihi. Ba a la'akari da maganan kowa sai maganan Allah da manzonsa ne kadai kawai. Wa anna akawilal ulama'i kullaha batila. Ya salam, ya salam, dukkan maganan malamai wargi ne. Aye, kaji, duk maganan malamai duka, wa anna akawilal ulama, kun kala jama'a, wa anna akawilal ulama'i kullaha batila. Maganan malamai kakaf wargi ne, bai da mazauni a addini, dukkan maganan malamai. Me ne Ibn Taymiyyah? Mu je zuwa, bai kare ba har yanzu. Magana malamai kakaf wargi ne. In kaga magana da mai kyau ne, ce illa ma kana mustanidan li qaulillahi aw qawli rasuli sallallahu, duk magana da in ba ya jingina da Qur'ani ko hadisi ba, wargi ne. Kowane malami magana sa wargi ne sai ya rata da Qur'ani da hadisi. Wa kullu qawlin li'alimin, duk magana ga wani malami, ku dokin da Allah jama'a ku riƙe nan gurin. Wa kullu qawlin li'alimin, duk maganan kowane malami kakaf, wa kullu qawlin li'alimin la musnada La mustanada lahu min alquran, ba da majingina a Qur'ani, wala min qawli rasulillahi sallallahu alaihi, kuma ba da majingina a maganan annabi, wa huwa batilun, wargi ne. Sannan ya ce wa kullu kaulatin li alimin, duk zance ga wani malami, magana wani malami, gaba mai kyau, wannan shine mahallin shahid, wannan shine mahallin shahid. Ya ce duk zance na wani malami ja'at mukhalifatan li sarihi alqur'ani almuhkami wa li sarihi qawli rasulillahi sallallahu fa haramun alfatwa biha. Ya Allah, maganan kowane malami idan ta ci karo da sarahan maganan Allah, ta ci karo da sarahan maganan ma'aiki, fatawa ma da ita haramun ne. Ba wai kabi ba fa, ba kabi ba fa, a ka ba da fatawa ma a kanta haramun ne. Shine magana Ibn al-Qayyim da ya kawo ka Ibn Taymiyyah. Fatawa, ka ba da fatawa a kanta, shi tujani haramun ne. Fa haramun ne fatwa biha, ka ba da fatawa a kanta haramun ne. To a haka makalla, in na gata cikin fiqhu fa, littafin fiqhu fa, in na samu a ciki fa, ya ce wa in dakhalat fi kutubil fiqh, kai ko a littafin fiqhu ka kalla, ko a littafin fiqhu ka kalla, to fatawa da ita ma haramun ne. Ba kabi ba fa, fatawa da ita haramun ne. Akwai ai gaba jawahir manin da ke cewa halatta haram kafirci ne, haramta halal kafirci ne. Fatawa da ita haramun ne, ka bar fatawa da wannan din haramun ne, haramun ne. Eh, ya ce me yasa? Yace li lamu ta'liliya kenan, kun kalla, kaga illan zai kawo lamu ta'liliya ake faɗa. Li annal fatwa, don ba da fatawa, bil qawlil mukhalifi li nassil qur'ani aw al hadis, ba da fatawan da ta ci karo da nassin qur'ani da hadisi, kufrun sarihun ma'al ilmi bihi, kafirci ne a fili in har ka san ba ka da aya ko kuma ayan sabanin naka ne, in ka san hadisin sabanin naka ne, to fatawa ma da kanta haramun ne. Me dalili akan haramta wannan? Kaga mu ya lissafa a baya kaf, ka bara fatawa akan wannan haramun ne in kana da sanin wannan ta ci karo da dalili. To yanzu a Malikiya kana koyar da littafi, in ka zo ka koyar da wannan magana ta mace da take sharifa ba ta shayar ba a jawahir ma'ani, kai haramun, kai kafiri ne, abinda kai kafirci ne, tunda ya bayyana maka anan gashi nan ya saba wa nassi, ya ka dalilin wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Kuma annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wai me ya kana dalilin gaba ɗaya ne? Eh, ina magana kana kafirta wannan me dalili? Sai ya ce wal qawlu bi sukuti rida, magana Imamu Malik, magana Imamu Malik kuma magana Malikiya na cewa mace take ahlul baiti ko sharifa ba ta shayarwa, mukhalifun li sarihil Qur'an, ta ci karo da sarihin Qur'ani. Kenan fatawar ta haramun ne, kafirci ne in ka san dalilin nan. To wannan maganar da na Ibn Taymiyyah, wanne ne mai tsanani? Wanne ne kafirci? Eh, kuma Jawahir Ma'ani Darul Fikri shafi ta da 67, shi Tijjani ce duk wanda ya ijtihadi, to ka zo kai ma inkari, kai jahili ne. Ka je ka shafi ta da 69, 169, duk wanda ya saba ma hukuncin Allah ya ridda. Bari na haska wajen sai na rufe daga wajen, in haska wajen sai na tashi daga wajen. Eh, bari na haska wajen sai in tashi daga nan inda yake kawo asbabul kufuri, sabubban kafirci. Za ka kira Darul Fikri shafi ta 209, 209 Darul Fikri.
Bari na hasko muku, ina zuwa. Duk wanda ya saba hukuncin Allah kafiri ne, ya yi ridda. Ina zuwa, afwan. 169. Shafi ta 169 a Darul Fikri. Bari na haska muku a nan ku kalla. Duk wanda ya saba hukuncin Allah ya yi ridda. Duk wanda ya halatta haram ko ya haramta halal ya yi ridda. Ina ga kaman bari in samu numban shi a Darul Kutubil Ilmiya. Na san dai a Darul Fikri shafi ta 169. To a Darul Kutub Ilmiya ina son samun shafi ta nawa ne na haska muku. Bari mana buɗe layi kafin na haska wa al'umma. Bari na buɗe layi kafin na haska muku. Ta yau cikin tarkon nan ne wani zai zo ya shiga cikin nan. Da wancan na haska shi, wannan ya zama matsayin tarko. Kana iya kira yanzu ta WhatsApp call. Gaskiya ne wannan magana da Yatiman Kage ya faɗa da kuma wanda yanzu mu muka lissafo shi? Yawwa. Layin kira a buɗe ne ga wanda zai kira kafin na haska muku gurin. Za ka iya kira ta WhatsApp kafin na haska wa 'yan uwa ko mu zo wannan gabar. Ta yiwu zai zama tarko ne ga wanda zai buga. 070 47 57 78, 070 47 57 78 77. Yawwa, ga gurin, amma zan yi karanto muku ne ko dai in barwa mai kira? In akwai masu cika baki zan ajiye muku. Duk wanda ya musanya hukuncin Allah ya yi ridda. Wannan ya kamata ya zama tarko gaskiya. Bari ɗauko kyamaran daga wajen bashi a matsayin tarko. In na zo ƙarshe sai na haska muku. Ina zuwa ƙarshe zan haska muku. Duk wanda ya musanya hukuncin Allah ya yi ridda. Kuna iya kira yanzu, masu cika baki da sauransu duk ku kira yanzu. 070.
Shehu Tijjani ya lissafa asbabun ridda, abubuwan da yake sa mutum ya yi ridda, ya kawo ba 10. A cikin akwai gaba uku wanda ya shafi wannan karatun namu. Aka ya ce ai duk wanda ya halatta haram ko ya haramta halal kafiri ne. Layi a buɗe fa, layi a buɗe ne. Layin kira a buɗe. Layin kira a buɗe ne. Yawwa, na samu wajen. Na samu wajen. Ku kira, ku kira, ku kira. Eh, na ka bar musu, ya ce na bar musu. Su nake jira yanzu ma. Gashi nan. Na samu. Ya salam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ina gaisuwa.
Ina wuni, lafiya kalau ya gida?
Alhamdulillah, sai gode, a wajen ku?
Alhamdulillah, Ababa.
Na?
Ababar ne yake magana.
Okay, ya Babara ya ne, ya Kano?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya gida?
Wallahi sai godiya, alhamdulillah.
Ya wajen ku, ya mutanen gida, ya program?
Wallahi gashi na tafiya daidai, sai dai mu gode mala subhanahu wataala.
Ai mun gode, gode, mun gode sosai wallahi akramakallah, mun gode da buɗe kwakwalwar, mun gode da zazzage irin wannan ilimi haka, wallahi mun gode.
Ba komai, Allah ya biya mu gaba ɗaya da wannan ladan.
Wai shi wancan baya karanta ko littattafan su ne yake irin wannan tufka da warwara haka, yana jahilci a zahiri haka?
Kwarai kuwa, gaskiya baya karanta, jahili ne a wancan gidan ma.
Wallahi in dai haka ne, jahili ne murakkab, gama mun samu abin da yake fara kuma ya zo ya dinga daurawa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah bayan gashi abin a jikin su ne yake.
Kwarai kuwa, wallahi tallahi abu zahiri a gidansu yake.
Wallahi abu gashi na zahiri, komai duk abin da yanzu ka zo ka haska wa mutane, wallahi komawa kansa yake yi.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Wallahi kawai ana cewa hujjatul Islam ne, hujjatul karya ne ai wannan.
Akwai yanzu akwai yaran sa biyu da na yi rekodin nasu. Sun zo wai su kare shi, suka ce shekarar su 10 ba abun da suka iya wanda za su iya magana akan ahlus sunna. Na ce ka ji irin shi ba.
Wallahi gaskiya ne.
Alhamdulillah, muna jiran su yanzu haka su zo, ga muna jiran su.
Wallahi ba za su ba karam kalla, ko malamin su ba zai zo ba. Waye zai zo ya warware wani irin wannan zazzagar ilimin da kai?
Gashi A to, alhamdulillah.
Ka zazzage ilimi ai. Wallahi wani abu sai sunna.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
A biye ma karatu, a nuna ma wajen, a ce ka zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Ba komai, jazakumullahu khairan.
Wallahi kai hujja ne a Maiduguri, muna yin ka sosai.
Alhamdulillah, na Barakallahu fi hayyakumullah.
Allah ya kara godiya, Allah ya kara ilimi.
Muna dai jira. Me hukuncin wanda ya bar hukuncin Allah ya bi na wani? Ya ga aya, ya ga hadisi, ya bari ya bi wani, me hukuncinsa? Bai ridda ba ko ya ridda? Musulmi ne ko kafiri ne? Abugo. Abugo. Duk wanda yana kallo ga aya ga hadisi, hukuncin Allah gashi a nan yake, sai ce ai ni mazhabin mu nake, bai ridda ba ko ya ridda? Abugo. Abugo.
Hukunci a musulunci siffar Allah ne, in ji Shehu Tijjani. Siffan Allah ne. Allah shi yake da wannan. Ba wanda yake da wannan sai Allah kaɗai kawai. Da Allah kar ku bugo, kar ku bugo, kar ku bugo ta wannan layin. Ku bugo ta layin da muka faɗa yanzu, muka rubuta muka aje, ta nan za ku bugo. 07047577877, ku bugo. Duk wanda yana ganin aya, yana ganin hadisi, ga hukuncin Allah, ya ce mu a wajen ba haka ba, in ya bi ya yi ridda ko bai yi ridda ba, ku bugo. Ku bugo. A can dai kana da Darul Fikri, na riga na faɗa lamba. In kana da Darul Fikri, na riga na faɗa lamban, ka je ka duba a wajen kai gara basa ka samu. Amma ku kalle ta a nan, ku bugo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, ka sai ka dan daga murya, ba Bluetooth.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Izzar sunna, izzar sunna.
Malam, ya yau, Abu Abdurrahman?
Wallahi alhamdulillah, malam, karatu ya fita fili.
Yawwa, alhamdulillah. Muna jin ka.
Amma akwai wani abu wanda ya kamata a ce mutane sun fahimta.
Muryanka yana yankewa, malam.
Ya sa su idan
Yawa, yanzu muna ji.
Ganin su Saka kan kira ba.
Yanzu muna ji, yanzu muna ji yanzu.
Babu yadda za ka kalla wa'un shi.
Ya salam, network ne ba? Murya yana yankewa wallahi. Murya yana yankewa, malam. Ba ma ji ma gaba da yanzu kan. Yawa, ka kara kira zai fi kyau. Ka kara kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa, muna ji kamala yanzu.
Yawa, ana jina yanzu?
Kwarai kuwa.
To na ce alhamdulillah, karatu dai gashi na an aje shi. Sannan kuma an buɗe number. Idan kana ganin abin da aka karanto ko shi ko kuma ba fassara daidai ba, a da iko ka kira a mutane bayani, amma ba wai ka koma gefe kana surutai ba. Tsakani da Allah, yan ɗariƙan Maiduguri, musamman Miskiniya, wato tana kunyata yan ɗariƙan Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah.
Saboda ababen da take zuwa ta yi na ƙarya a babin ilimi da cin amana a babin ilimi. An to a haska ayyana wa iya gashi nan ko a fahimta. Tsakani da Allah, wannan dai ba ƙaramin tozarci ba ne a ɗariƙa. A maɗaukakin sarki, ko shakka babu ya ƙara tozarta ɗariƙa ta ainihin halara ta Miskiniya.
Masha Allah.
Saboda fitowar irin waɗannan abubuwa daga gare ta. Kani lokacin da kai program kakan saka layi. Amma ita halara Miskiniya dan me yasa ba ta saka layi kowa ya kira?
Wane mutum, malam? Wane mutum?
Dan me yasa? Muna buƙatan wannan tambayar.
Ya yi kyau, da zai taimaka wallahi.
Ba za su a gane gaskiya ne?
Da ya yi kyau. Tab.
Ai wannan shine abin tambayar.
Kwarai kuwa.
In har gaskiya ake so a gane, ba wai komawa gefe za su yi. A lokacin da aka ba da daman tattauna nan ne za a da bawa.
Kwarai kuwa.
Wannan kawai shine, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin shek,
Ko shakka babu, malam, ilmu dina fata ka maka da alkhairi.
Amin malam.
Ya tsare mana gabanka da bayanka, ya kare ka mutuncinka lokacin da kake da iko da lokacin da baka da iko. Ko shakka babu, ba ahlu sunnan Maiduguri ba.
Amin, amin.
Ahlu sunnan duk inda ake magana da Hausa suna alfahari da kai, kuma ka mana kyakkyawan wakilci a Maiduguri.
Alhamdulillah.
Su kuma waɗannan 'yan bid'a, Allah Ubangiji ya sa su gane.
Amin.
Wallahi ba wai ana waɗannan karatukan ba ne dan a ci mutuncin wani. Wallahi dan kawai a bayyana gaskiya, a sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya ɗora a ilimi da bayyana gaskiya. Allah saka da alkhairi.
Amin shek, jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Misbah Muhammad. Ba ka jin mu ne? Ai ka kara kira ta. Ka kara kira Malam Misbah Muhammad, ka kara kira. A kara kira, a kara kira. Me laifin Ibn Taymiyyah idan shi dan biɗa ne, Shehu Tijjani Ahlus Sunna ne da wannan maganar? Idan wannan magana ya sa Ibn Taymiyyah zama dan biɗa, shi ma wannan bai ba ne, ka kira ka gyara. Wancan musulmi ne, wannan in wannan kafiri ne, ka kira ka gyara. In wancan dan biɗa, wannan sunna ne, ka kira ka gyara. Haba malam, wane mutum wallahi. Wallahi wane mutum. Wallahi wane mutum. Wallahi wane mutum. Duk wanda ya bar maganan Allah ya ce ga hadisi, ya ce a'a. Ga aya ya ce a shautu ya ce ya yi ridda, riddan ma shine ainul kufri. Haka ya faɗa, ya ce shine ainul kufri. Eh mana. To, na ga ba zai kiru ba, kira dai ba zai yi ba, kira ba zai yi ba, to na haska muku wajen. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam. Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam Muhammad.
Na'am, Malam Muhammad Libya. Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Ana ma
Na'am.
Ashe barka da warhaka.
Barka Malam Muhammad.
Barka barka. A wuni lafiya.
Lafiya kalau, ya Libya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya wajen ka?
Alhamdulillah, sai godiya.
Ya karatu, ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Hello?
Muna jinka, muna jinka. Malam Muhammad Libya, ka kara kira. Jama'a, ba wanda zai kira. Kawai na haska muku, na yi daraktin naku, ku je ku karasa a gurin. Duk wanda ya musanya hukuncin Allah ya yi ridda. Duk wanda ana ga aya ga hadisi ya ce ni mazabi ne, ya yi ridda. Shi zan haska muku in sauka yanzu. Na ce Addarul Fikri, shafi ta 169. To Addar Kutubi Ilmiya shafi ta 39, 309. 309. Innal hukuma huwa wasfun min awsafillahi ta'ala. Hukunci wata siffa ce daga siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man gayyara wasfan min awsafillahi fa huwa murtaddun wal iyazu billahi ta'ala. Duk wanda ya musanya wata siffa daga siffofin Allah ya yi ridda. Hukunci siffa ce daga siffofin Allah. Duk wanda ya musanya wani hukunci, wata siffa daga siffofin Allah, ya yi ridda. Nan gurin duk irin su ne a nan zaka je ku kalla a rubuce gaba ɗaya. Gaba na gaba wanda zai ce maka ko Allah ne, la ko la fa'alu hadha law qalaha law qala hal munadi, sai ce maka ai ni abu ba zan yi ba ko akwai aya, kamar muka hasa muku yanzu a hashiyatu sawi, hashiyatu sawi yanzu ya faɗa ba ko akwai aya dole sai ka bi mazhabi, ko akwai hadisi dole sai ka. To Shehu Tijjani ya ce idan mutum ya ce shi wai shi ya zoge akan mazhabi, la af'alu hadha law qala hal munadi, ban yi wannan ko mai kira ya faɗa, ma'ana yana nufin Allah. Yatadammanu min hadha alqawl ridda aidan kana yaqulu law qala Allahu aw rasul. Wannan magana ridda ce, kamar mai cewa Allah ko Allah ne ya faɗa ko hadisi ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, ni ina kan wannan fahimta ta, ya yi ridda.
Wannan maganan guda biyu misali na buga muku, ku je ku duba a guraren asbabu riddan da Shehu Tijjani ya lissafa a gurin, za ku kalla da yawa insha Allah ta'ala. Akwai inda zan kai ku ga halatta haram, wanda ya halatta haram kafiri ne, wanda ya haramta halal kafiri ne. Akwai tambayoyi da yawa a fiqhun malikiya, in ka yarda da ta kai kafiri ne a jawahir ma'ani ma. To ina ga nan zan tsaya, ban ga wanda ya kira ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.